Imam Bashir Ishaq, imamin masallacin Hong Kong na hanya Kwashima.
To Imam, da Allah a ba mu takaitaccen tarihi na wannan sabon sarki da aka nada.
A ƙarƙashin gaskiya, wannan sarauta da aka yi yau daɗin kai ne wa mutanen Tudu, saboda baya zauna gari ba sarki. Domin mu sunnanmu ya nuna cewa ko ku mutane uku ke tafiya, ya kamata a samu shugaba. Balle a ce unguwa gari kamar Tudu ba sarki na gari, bai dace ba. Sai sa wannan daɗin kai ne ga Tudu baki ɗaya.
Sarki, to Imam, me fatanka ga mutanen Tudu da wannan sabon sarki da aka?
Fata na da mutanen Tudu, da yake akwai sarauta da Gombawa, akwai sarauta daban-daban, ina fata su duka su hada kai, domin Tudu gari ne, the whole Ghana, Central Zongo kenan, komi duka an tattara shi yana cikin Tudu. Wallahi idan za su hada kai, kagan su poli, kagan su wasu manya-manyan bank, kagan wasu kimbu da menene, duka su ke da ƙarfi. Lokacin da za su hada kai, to su za su mallake wayannan abubuwa duka. Ba za a yi wani abu a cikin garin Tudu face an neme su, an shawara da su, kuma su ma su ci amfani. Amma matukan ba su hada kai ba, to wanga zai wuce su. Allah ya kiyaye.
Mai martaba, muna son mu yi hira da kai. Sakonka ga al'umma, mai martaba.
Na'am. Alhamdulillah, farko ina gode wa Allah. Na biyu, ina gode ma mutanen Tudu duka gaba ɗaya. Tudu is the winner. Ba na fi kowa ba ne. Allah ne ya so. Kuma ina dubun godiya ga mutanen Tudu da kuma Malam Yahaya da Sarkin Hausawa, ina musu godiya. Yau Allah ya yi min kyauta, ya yi min baiwa, amma ni kasa kasa ke ga mutanen Tudu da mutanen Ankara da duniya ga baki ɗaya. Allah ya sa da masoya da makiya duka mu haɗa kai, mu so juna, mu yi aiki domin mu samu ci gaba. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya sa a yi haƙuri da ni. Allah ya sa ni ma in yi ladabi. Ina gode ma, ban iya kiran sunan kowa, ina gode ma kowa, ina gode ma kowa, musamman mutanen Tudu. Ina godiya.
Allah taya ka riko.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. To, mun gode. Mai martaba kenan, sarki da aka nada. Masha Allah. Za mu nemi ɗaya daga cikin ta talabijin. Hajiya, me sakonki ga mutanen Tudu da mai martaba?